يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا كُتِبَ عَلَيْكُمُ الصِّيَامُ كَمَا كُتِبَ عَلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Masu kallonmu a wannan TV Misal Hausa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake haɗuwa a sabon shiri a wannan shiri da ko shirye-shirye da ake gabatarwa na hukunce-hukuncen azumin Ramadan. Idan masu kallon ba su manta ba, mun yi bayani akan wake da haƙƙin bayyanar da tabbatar jinjirin wata na Ramadan ko na Shawwal. Na Ramadan saboda ɗaukan azumi, na Shawwal ko saboda ajiye azumi. Muka ce Amirul Mu'minin, Sultanul Muslimin, Sarkin Musulmi shi yake da wannan haƙƙi. Sannan mun yi bayani akan yinin azumi, wani lokaci yake farawa, sa'annan wani lokaci yake ƙarewa. Kuma mun yi bayani game da abubuwan da ke ɓata azumi. Abin da ke ɓata azumi ya wajabta biyan azumin da kuma kafara, ko abin da ke wajabta azumi, ɓata azumi ya wajabta biyan azumi ba tare da wajabta kafara ba. To a wannan shiri namu insha Allah za mu dubi abin da ake kira abubuwan da ke halal a yi su a azumi, mubahatu saumi. Abin da ake kira mubahi shine yinsa da rashin yinsa duka ɗaya ne a idanun shari'a. Dama masu ilmin usulul fiqh suna cewa hukunce-hukunce biyar ne. Ko dai hukunci ya zamanto wajibi ne, ko kuma hukunci ya zamanto haramun ne, ko hukunci ya zamanto makruhi ne, wato abun kyamata, ko hukunci ya zamanto mustahabbi ne, ko hukunci ya zamanto mubahi. Abin da yake wajibi shine in mutum ya bai yi shi ba ya bar shi yana da zunubi, in kuma ya yi shi ya yi daidai yana da lada. Wannan shine ake kira alhukumul wajib. Sa'an nan abin da yake haram, muharram, shine in mutum ya yi shi yana da zunubi, in kuma ya bar shi saboda Allah yana da lada. Wannan ana kiransa alhukumul muharram ko alhukumul mahzur. Sai kuma abin da ake kiransa makruhi. Makruhi shine idan mutum ya yi shi ba za a rubuta masa zunubi ba, amma kuma in ya bar shi saboda Allah, saboda neman kusantar Ubangiji, ana masa fatan samun lada. Wannan ana kiransa alhukumul makruh. Sai kuma abin da ake kiransa mustahabbi. Mustahabbi shine abin da za ka yi Ka samu lada. In kuma ka bar shi ba don nuna izgili ba, illa dai iyaka dai ka bari ba kai bane haka, to baka da wani laifi. Wannan shine alhukumul mustahab. Abu na biyar wanda shine yanzu za mu yi bayani a kansa dangane da abin da ya shafi azumi shine al-mubah. Al-hukumul mubah shine abin da in ka yi shi ba wani ladan da za a rubuta maka, in ka bar shi ba za a rubuta maka zunubi ba, sai dai in ka yi shi a matsayin wasila domin ka yi wani abin da yake wajibi ko yake mustahabbi, wannan kuma za ka samu lada ba don zatinsa ba, domin kasancewan ya matsa ya zamanto maka wasila, da niyyar ya zamanto maka wasila zuwa aikata abin da yake wajibi ko mustahabbi. To anan aikata mubahi ana iya samun lada saboda wannan idan aka kyautata niyya kenan. Muna fata Allah ya taimake mu. Daga cikin abubuwan da yin su babu laifi, halal ne, shine ma'anan al'ibaha din ko ma'anan al-mubah din. Akwai asiwak, asiwakul sa'ib, wato aswaki, abin tsaftace haƙori, abin tsaftace baki. Yana halatta ga mai azumi ya yi aswaki a yinin azumi, babu laifi a ciki, saboda akwai hadisai da yawa. Misali hadisin da Imam Bukhari ya ruwaito, hadisi na 847, wanda kuma Imam Muslim shi ma ruwaito shi hadisi na 252, inda Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa laula an ashqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salah. Annabi ya ce ba don kada in tsananta wa al'ummata ba, to da na umurce su da yin aswaki a duk lokacin da za su yi sallah. Mahallin shahid anan, a duk lokacin da za su yi sallah, Annabi bai ware cewa in banda sallolin da ake yin su a yinin azumin Ramadan ba ko a yinin azumi ba. A wata ruwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da na umurce su inda kulle wudu, da na umurce su da yin siwaki a duk lokacin da za a yi alwala. Wannan hadisi Imamun Nasa'i ya ruwaito shi, kuma Imamul Albani cikin Irwaul Ghalil ya hassana wannan hadisi. To kuma a aikace an ga sahabbai, Allah ya kara musu yarda, sun yi aswaki suna azumi. Cikin wannan akwai abin da Imam Ibn Abi Shaiba ya ruwaito cikin musannaf ɗinsa, juz'i na 3 shafi na 35 da isnadi mai kyau. Ziyad Ibn Jarir yana cewa ma ra'aitu ahadan adwa masiwakan wa huwa sa'imun min Umar ibn al-Khattab. Yace banga wani wanda yake lazimtar yin aswaki alhali yana azumi ba, wato kamar yadda naga Umar ke yi. To Umar ibn al-Khattab, khalifa Annabi sallallahu alaihi wasallam na biyu, kuma ɗaya daga cikin al-khulafa'ur rashidun al-asharatul mubashsharuna bil janna, ɗaya daga cikin khulafa'ur rashidun ɗin nan guda huɗu mashahurai, ɗaya daga cikin sahabban nan da tun suna duniya suna raye Annabi sallallahu alaihi wasallam da umarnin Allah ya musu bushara cewa su ɗan aljanna ne. Wannan shi yasa Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, yake cewa cikin Majmu'ul Fatawa a juz'i na 25 shafi na 66 ya ce walam yaqum ala karahati siwaki ba'da zawali dalilun shar'iyyun yasluhu an yukhassisa umumati nususi siwak. Daga cikin maluma akwai wanda suke ganin cewa bayan zawali ba za a yi aswaki ba. Da amma dai Ibn Taymiyya yana ganin cewa za a yi aswaki da safe har zuwa zawali, bayan zawali ma za a yi. Saboda haka yake cewa lam yakun ala karahati siwaki ba'da zawal dalilun shar'iyyun, babu wani dalili na shari'a yasluhu da zai dace ya zamanto zai keɓantar da umumin nassoshin da suka zo da halaccin yin suwaki kowane lokaci. Babu wani dalilin da muke da shi da zai keɓantar da nassoshin nan ya hana halaccin suwaki bayan zawali ga mai azumi. To duka dai hadisan da muka karanta da wannan athar na aikin Umar Ibn al-Khattab da wannan bayani na bujimin malami Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, duka idan muka tara zai ba mu natijar cewa yin aswaki ga mai azumi abu ne da yake halal, mubahi ne, ba makruhi ba ne, ballantana ma a ce masa haram. Yana daga cikin abin da za a sanya cikin jerin mubahat, wato halal ne ya faru ga mai azumi, mutum ya wayi gari yana tare da janaba, namiji ne shi ko mace ce ita. Ba za a ce idan mutum ya tashi da azumi ba a ce ya wayi gari yana tare da janaba a ce ya yi haram. A'a, wannan halal ne, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam hakan ya tabbata cewa hakan ya faru da shi. Wani lokaci yudrikuhu al-fajr wa huwa junubun. Saboda haka alfajir kan keto lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da janaba. Saboda haka yayi wanka fa yaktasilu ba'da alfajr, yayi wanka bayan alfajir ya keto, je wa mutane sallah kuma tashi da azumi. Ba yadda za a yi a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓa wa kansa abin da yake makruhi ne ba halal ba. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi, haka nan Imam Muslim, hadisi na 1109 daga Ummul Mu'minin Aisha, Allah ya kara mata yarda, da kuma Ummul Mu'minin Ummu Salama, Allah ya kara musu yarda dukansu biyu, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yudrikuhu al-fajr wa huwa junubun min ahlihi thumma yaghtasilu wa yasumu. Kana yudrikuhu al-fajr, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance alfijir ko ketowan alfijir na riskansa, wa huwa alhali shi junubun yana mai janaba, min ahlihi, janabar da ya samu daga tarawa da iyalinsa, ba janaba irin na mafarki ba, a'a, janabar da bisa ganin damansa ya jawo wannan janabar. Summa yaktasilu, sa'annan kuma ya wankan janaba wa yasumu, ci gaba da azumi. Saboda haka wannan hadisi yana nuna mana a fili cewa mai azumi don ya wayi gari yana mai janaba, alfijir ya keto yana mai janaba na jima'i da iyalinsa ba wai mafarki ba, fasawmuhu sahihun, azuminsa azumi ne ingantacce. To ba ma mai janaba ba, hakanan alha'ib, mace mai haila. Alha'ib, muna cewa alha'ib, ba za mu ce alha'ida saboda namiji baya haila. Kenan ba mu buƙata mu sa Ta'ul marbuda nan da za ta gwada cewa mace ake magana, domin dama ita ce, ba za mu ɓata lokaci wurin rubuta abin da ba a buƙata sai mu rubuta shi ba. Alha'idu wan nufasa, mace mai haila da mai jinin biki, idan jininsu na haila ko na biki ya yanke, wato ta ga tsarki bayan alfijir, to tana iya ta zamanto tana tare da azumi, ta tashi da azumi, azumin ta inganta ko da ba ta yi wankan ɗaukewar haila ko ɗaukewar jinin biki ba sai bayan alfijir ya keto. Wannan bai taɓa lafiyar azuminta ba, babu wani laifi haka a shari'ance. Halal ne mace jinin bikinta ko jinin hailanta ya ɗauke, sa'an nan ta jinkirtar da yin wankan sai bayan alfijir ya keto tukunna ta yi wanka. Halal ne, ba ta yi wa kowa laifi ba, ba ta yi wa shari'a laifi ba. Yana daga cikin abubuwan da suke mubahat, wato abubuwan da suke halal ga mai azumi ya yi su, abin da ake kira alƙubla, sumbata. Namiji yana iya sumbantar matansa, ya sumbance ta, ya haɗa bakinsa da bakinta saboda nuna ƙauna, ko ya sumbance ta a kumatu, yana iya sumbantanta. Ita ma matar tana iya sumbantar mijinta alhali tana azumi, kuma ba a cewa azuminta ya samu rauni ko azuminsa ya samu rauni ko ya yi makruhi ko kuma ta yi abin da ake kira makruhi, wato abin kyama. Matukar dai hakan ba wai zai sanya su ba ne su fada zuwa ga abin da yake ba daidai ba, kamar a ce wannan zai sa namiji ya fidda maniyi, ko mace ita kanta ta samu ruwan sha'awa. Matukar babu wannan, babu wani matsala, saboda hadisi ya inganta daga Imamul Bukhari da kuma Imam Muslim cewa Nana Aisha ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuqabbilu wa huwa sa'imun wa yubashiru wa huwa sa'imun walakinahu kana amlakakum li'irbi. Nana Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yuqabbilu, yana sumbantar iyalinsa alhali yana mai azumi, wa yubashiru, ya kasance yana rungumar iyalinsa, ya haɗa jikinsa da jikinta, wa huwa sa'imun, alhali yana azumi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam kana amlakakum li irbihi, ya ku al'ummar musulmi, Annabi ya kasance ya fi ku wato controlling din sha'awarsa, sumbantar iyalinsa, rungumar iyalinsa baya sa ya fada cikin harkoki na sha'awa da za su karya masa azumi. Saboda haka wanda ke da irin wannan yanayi babu laifi don ya sumbanci matarsa, babu laifi don ta sumbanci mijinta. Wannan ba su yi makruhi ba, sun yi abin da ake kira halal. Amma ga wanda yake da rauni a fagen sha'awa, hakan na iya sanya shi a bisa kyautata zato, hakan na iya sanya shi ya fada cikin wani aikin da bai dace ba, to wannan sai ya nisanci irin waɗannan abubuwa. Yana daga cikin abubuwan da yin su halal ne, mubahat, wato kurkuren baki, mutum ya kurkuri ruwa, ya sanya ruwa a bakinsa, ya girgiza, ya tofar, wannan babu wani damuwa a ciki. Al-madmada, kurkuren baki, wal istinshaq, wato shakar ruwa kuma a fidda shi, mutum ya ja ruwa a hancinsa ba wai tare da ya haɗe ruwan ba ko ruwan ya kai makoshinsa ba. Istinshaq, shakar ruwa halal ne, saboda hadisi ya tabbata daga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Imam Abu Dawud ya ruwaito da waninsa, annabi ya ce wa al'ummar musulmi: wa balik filistin shaƙi illa an takuna sa'iman. Kai mai alwala ko ke mai alwala, wa balik ko wa balighi, ku yi aiki, wato ku kai matuƙa, ka kai matuƙa filistin shaq wurin jan ruwa zuwa hancinka lokacin da kake alwala, ka ja sosai, illa an takuna sa'iman, sai dai in kana mai azumi to nan kar ka ja sosai, banda mubalaga, ka ja ruwa a hancinka ka face idan kai mai azumi ne. In kai ba mai azumi ba ne kake alwala, ka ja ruwan sosai sa'an nan ka face. To mahallu shahid a nan, wa balik filistin shak illa an takuna sa'iman, illa an takuna sa'iman. Ka yi mubalaga cikin jan ruwa a hancinka sai dai in kana azumi. Wannan in kana azumi ba za ka yi mubalaga ba. Wannan ya nuna rashin mubalagan halal ne, mubahi ne, shi shine asali. To saboda haka kar wani ya ce ai saboda ina azumi saboda haka ba zan kurkura bakina ba, watakila ya ji bakinsa na bukatan a ɗan tsaftace bakin, ya ce a saboda yana azumi ba zai kurkura bakinsa ba. A'a, babu laifi, halal ne. Haka nan yana buƙatar ya ja ruwa ya jiƙa hancinsa, misali cikin hancinsa, matuƙar ba mubalaga zai yi ba, kada ya tunanin cewa hakan wani laifi ne. A'a, shari'a ba ta haramta masa ba. Har yanzu yana daga cikin abin da yake halal ga mai azumi ya aikata shi, ba za a ce ya yi abin kyama ba, ba za a ce ya yi abin da yake ba daidai ba na haram, abin da ake kira tazawwuqut da'ami lihaja, ɗanɗanar abinci saboda buƙata. Mutum ya ɗan ji gishirinsa, ya ɗan ji haka, mace mai abinci, namiji mai abinci, idan akwai buƙatar ya ɗanɗani abincin, da in ba haka ba watakila abincin ba zai yi shi da kyau ba yadda za a iya ci, shari'a ta sauƙaƙe, ta mayar da yin hakan a matsayin halal, ɗan uwa musulmi. Amma ya tabbatar da cewa abin da ya ɗanɗanan bai wuce zuwa makoshinsa ba, zuwa wuyansa. Abin da ya sa muka ce halal ne saboda wato maganar da aka danganta ta ko aikin da aka danganta zuwa ga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, shi da mahaifinsa Abbas, cewa labasa an yazuq al-khalla aw shay'a ma lam yadkhul halqahu wa huwa sa'imun. Wannan Imam al-Bukhari ya ruwaito shi mu'allaqan, kuma Ibn Abi Shayba ya wassala shi a cikin littafinsa al-Musannaf a juz'i na 3, shafi na 47, kuma isnadin yana da kyau. Babu laifi mutum ya ɗanɗani wani kunu da yake, ko wani abu mai kama da kunu da yake dafawa, ko wani abu kamar miya haka, malam yadkhul halqa, matuƙar dai abin da ya ɗanɗanan bai wuce ba ya shiga, wato ya kai ga wuyansa, ya kai ga makoshinsa, babu laifi, wa huwa sa'imun, yana mai azumi yayi haka. To wannan abu duk da yake halal ne, sai a lura da irin sharuɗa da aka ambata, matuƙar kaza bai zamanto kaza ba, matuƙar abin ba zai wuce ko bai wuce zuwa wuyansa ba, zuwa makoshinsa ba. Abu na shida daga cikin abubuwan da ke halal ga mai azumi ya yi su, akwai abin da ake kira alkuhul, sanya kuhul ko kwalle. Muna jin daga nan Hausa suka ɗauka kuhul, wato yin kwalle, sanya kwalle cikin ido Ko ɗiga wani magani cikin ido. Wannan asalinsa halal ne, mubahi ne. Ba a cewa don kana mai azumi ba za ka sanya kwalli ba, ai saboda hanyar ido da hanyar baki da hanyar hanci duk sun haɗu suna kaiwa can abin nan maƙoshi. Kasancewan kwalli ba abinci ba ne, shari'a bata haramta wannan ba a zance mafi inganci. Saboda haka yana daga cikin abubuwa wanda suke halal. Maluma da dama sun faɗi haka, daga cikinsu akwai Shekul Islam Ibn Taimiyya. Sa'an nan har yanzu ya zo daga sahabi Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yarda, annahu kana yaktahilu wa huwa sa'imun. Anas ɗan Malik ya kasance yana sanya kulli alhalin yana azumi. Wannan duka yana gwada mana cewa da haramun ne ko da makruhi ne da wannan sahabi ba zai yi ba. Ibn Abi Shaiba shi ma ya fidda wannan athar daga Anas ibn Malik a cikin littafinsa Al-Musannaf a juzu'i na 3 shafi na 47. Saboda haka sanya kwalli ga mai bukatan yin haka babu laifi insha Allah ta'ala. Yana daga cikin abin da yin sa halal ne ba makruhi ba, ba haram ba, abin da ake kiransa tahlilud dam ko abin nan darbul ibar. Wannan abubuwa guda biyu ba za su karya azumi ba, ba makruhai ba ne ma. Saboda haka suna cikin abin da ake kiransa halal, yinsu halal, suna cikin layin mubahat. Ɗaukan jini domin a yi awo a fahimci wata cuta take damunka. Asali jan jini cikin jiki yayyawa yana da tasiri, yana karya azumi, kamar da muka yi bayani a shirye-shiryenmu da suka gabata. To amma idan ya zamanto kaɗan za a ɗauka babu laifi. Hakanan kuma allura da za a yi wa mutum saboda jinya, alluran nan ko ba ta ɗauke da sinadarai na abinci wanda ana iya wadatuwa da ita a matsayin abinci. Ita ma wannan allura mubahi ce. Misali, baka da lafiya, kana fama da malaria, kana bukatan allurar malaria, ba a cewa don kana azumi ba za ka allurar malaria ba. Allurar malaria ba ta ɗauke da sinadari na abinci, illa dai iyaka tana ɗauke ne da magani na malaria. Har yanzu yana daga cikin abin da yake mubahi, halal ne yinsa, ba za a ce kuma ka yi laifi ba, ballantana a ce ka biya azumi. Al'aklu wa shurbu nasiyan, mai azumi ya ci abinci bisa halin mantuwa ko ya sha ruwa a bisa halin mantuwa. Wannan abin da ya ɗin nan za a sanya cikin kanar abin da ake kira al-mubah, abin da yake halal, bai yi makruhi ba, ballantana a ce biya azumi. Wannan shine zance mafi inganci, saboda shi ya dace da sunnar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Annabi ya ce cikin hadisin da Imam Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito, man nasiya, duk wanda ya manta, wa huwa sa'imun, ya duk wanda ya manta cewa yana cikin azumi ne, yana mai azumi ne shi, fa akala, har ya ci abinci, aw shariba, ko ya sha ruwa, falyutimma sauma, Ya ci gaba da azuminsa, ya cika azuminsa. Fa inna ma abin da ya faru shine at'amahu Allahu wa saqa, Allah ne ya ciyar da shi wannan abincin da ya ci, wa saqa kuma Allah ne ya shayar da shi wannan abin sha da ya sha. Wa'annan su ne kaɗan daga cikin ko su ne abubuwan da za mu ambata a wannan shiri namu daga cikin abubuwa mubahai, wato abin da yake halal. Kuma dama in aka lura da bayanan malamai, tunda mun yi bayanin mufsidatu sawm, wato abubuwan da ke bata azumi, idan aka ware abin da ake kira mufsidatu sawm, aka ware abin da ake kira makruhatu sawm, to sauran duk abin da ya rage sunansa halal. Saboda haka abubuwan suna da yawa. Halal ne mai azumi don ya sanya riga, ba wani matsala. Mai azumi don ya yi wani ɗan aikinsa, ya je gona ya noma, ba matsala. Mai azumi don ya wani abu wanda yake na ayyukansa na yau da gobe, halal ne. Mubahat ɗin suna da yawa, wani lokaci za mu iya cewa ba za mu iya ƙirga su kai tsaye ba. To akwai abubuwa na kyamata, makruhat, wato wanda abin nan ba a bukatan wato mai azumi ya yi su, saboda za su yi karo da wannan ibada mai muhimmanci da yake yi. Daga cikinsu, ɗazu mun yi maganar ɗanɗanon abinci. Tana miya, mace ko namiji yana miya, yana bukatan ya ɗanɗani, ya san wato ya matsayin abin nan gishirin da ke cikin miyarsa. Yana bukatan haka. In ba haka wataƙila miyar za ta kasa ciwuwa, gishiri zai yawa ko wani abu. Kaga wannan zauƙu shay'i ne bihaja. A nan in ya ɗanɗana ba wani laifi saboda wannan buƙata. Amma ya zamanto ba buƙata, dama ya riga san yawan miyar, idan miyarsa yawan miyar abin nan kofi 2 ne na ruwa ko kofi 3 ne, ya san gishiri abin nan kaza ne ya kamata ya daidai da wannan miya tasa ba tare da an samu matsala ba. In shayi ne, ya san shuga kaza ne ya kamata ya zamanto ya yi daidai da abin nan shayin nasa idan zai dafa shi tare da shuga. Idan ya riga ya san wannan, to sai ya sa kawai, ba buƙata sai ya ɗanɗana. Domin saboda tsoron garin wannan ɗanɗanawa kar abin ya wuce zuwa makoshinsa, kaga ana iya samun aibi kenan cikin wannan ibada tasa muhimmiya. To shi yasa aka ce zauƙu shay'i, ɗanɗanon wani abu, wa mabghuhu, ko tauna wani abu, mutum ya riƙa tauna wani abu ba tare da haja ba, wannan makruhi ne. Hakanan wa mabghul ilki ghairil mashubi bi sukkarin. Hakanan tauna shingam, tauna danko, tauna danko, dankon da baya tare da shuga. Danko ne haka saboda kawai kana taunawa ana samun yawo kana abin nan. Asalin tauna shingam, matuƙar shingam ba ɗauke da shuga, wani abu na ɗanɗano da zai shiga cikin abin nan cikinka, asalinsa ba haramun ba ne, amma dai makruhi ne. Shi yasa nan suka takaita, suka kayyade shi da cewa al'ilki ghairil mashubi bi sukkarin, shingam ɗin da baya haɗe da sukari, amma yana haɗe da sukari, wannan zai karya azumi, ya kai za a ɗauke shi haramun kenan. Ɗazu mun yi maganar abin nan sumbata ko mu'anaka ko mubashara, muka ce halal ne asalinsa, amma halal ne ga wanda hakan baya motsar masa da sha'awa ƙarshe har yadda zai fada kan abin da yake ba daidai ba. Idan akwai irin wannan, to kaga zai zama makruhi kenan. Duk wanda idan ya sumbanci matarsa ko matar da in ta sumbanci mijinta hakan zai motsa sha'awarta, To wannan makruhi ne ta yi haka ko ya yi haka. Hakanan abin da ake kira jam'ur riqi lil ibtila', mutum ya haɗa yawunsa, miyau ɗinsa a baki, ya haɗa ya cika, sa'an nan ya haɗe domin ya rage wa kansa kishi. Haɗa miyau ɗin da ba haɗawa ba sai da ya bari ya taru ba, yana dai kawai cikin yawunsa wani lokaci ya ɗan haɗe, wannan ba za a ce yana cikin makruhat ba. Amma ya haɗa miyau ɗin, kaga wannan zai zamanto masa kamar wani ruwa kenan, abin da zai kaffafa masa, zai kawo masa sauƙin abin da zai kai makoshinsa, kuma ya ɗan kawo masa sauƙin kishi. To wannan shi yasa aka sanya cikin babin makruhai. Suna da yawa, maluma sun ambaci abubuwa da yawa da suka sanya su cikin babin makruhai, kamar wato mubalaga cikin jan ruwa a hanci ko kurkuren baki, mutum ya yi mubalaga a ciki. Malikiya suna ɗaukan wannan makruhi ne, duk da dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa balik, ka yi mubalaga cikin jan ruwa a hancinka, illa an takuna sa'iman, sai dai in kana mai azumi. In kana mai azumi an hana ka kenan ka ja. To a nan malikiya su suna ɗaukan wannan hani abin da ake kira hani ne na karaha, ba hani ne na haramci ba. To haka nan kamar shakan turare ko abu mai ƙanshi, mai azumi ya haka, nan ma ana ɗaukansa makruhi ne. Malikiya har yanzu suna ganin kamar mutum ya yawaita bacci, yana azumi ya ta yawaita bacci, to wannan shi ma ko da ba haramun ba ne, amma abun kyamata ne. Suna ganin tun da azumi kai ka hana kanka ci da kuma sha saboda ibada wa Allah Maɗaukakin Sarki, kuma a ciki akwai abin da zai tarbiyantar da kai, watakila ka ji abin da mutanen da ba su da isasshen abinci suke ji. Ba kowa yake da abin da zai ci da safiya, abin nan da rana da maraice ba, ba kowa yake da wannan ba. To kaga wasu maluma suna ganin cewa idan kawai ka ɗaukan makanka bacci kawai za ka yi ta yi, baccin da ina nufin ba zai hana ka sallan farilla ba, ko ba zai hana ka jam'i cikin sallan farilla ba, illa dai iyaka zai rige maka wahala ne. To kamar nan ka rige wani abu na abin da ya kamata, ko wanda yana daga cikin hikimar shar'anta azumi. Wannan shi yasa suka ce yawaita bacci da rana da yinin azumi shi ma ana sanya cikin khanar makruhi. Haka na daga cikin abin da maluma da dama suke ganin makruhi ne, abin da ake kira fudulul qawl wa fudulul amal, yawaita maganganun da ba sa cikin ma'ana, hira kawai a ta yi, ba karar da mutane kan abin nan fanni na ilmi ba, ko karar da su musu abin nan, fa'idantar da su kan abin da yake na koya musu wani abu na aiki ba. Ha kawai abin da ake kira fudulul kalam, maganganu da ba su da ma'ana, ba sa amfanar mai yinsu, ba sa amfanar wanda ke sauraron su. Wannan ko da ba haramun ba ne, tunda ba zagin wani, amma kuma wani abu ne abun kyamata. Domin musulmi Allah bai yi shi don ya zo ya aikin banza ba. An yi mu ne don mu gina duniyarmu a duniya, sa'an nan mu gina lahirarmu a duniya. An yi mu ne a matsayin sarakunan duniya. Annabi Adam kakanmu an yi shi domin ya zamanto khalifa, mawakiltar Allah Maɗaukakin Sarki wurin lura da duniya domin abubuwa su yi kyau. Wanda yake shugabantar duniya ba aikin banza zai yi ba, ba da lokacin baccin banza, ba da lokacin maganar banza, ba da lokacin aikin banza, duk abubuwansa su zamanto masu ma'ana ne. Wannan shine musulunci. To muna fata yanzu mun ji abin da yake ko abin da suke so ne mubahai halal na azumi, sa'annan kuma mun ji abin da suke makruhai. Kamar kuma yadda muka ce, idan ka fidda masu ɓata azumi, sa'annan ka fidda abubuwan da ake kira abun kyamata azumi, sauran dukkan abin da ya rige ana kiransa halal ne mai azumi ya yi shi. Muna fata Allah ya taimake mu, Ya mana jagoranci cikin dukkan abubuwan da za mu hurta ko abubuwan da za mu aikata ko abubuwan da za mu ƙudura. Masu ganinmu, wannan shine ƙarshen wannan shiri namu. Muna fata Allah Maɗaukin Sarki ya haɗa mu a shiri na gaba. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا كُتِبَ عَلَيْكُمُ الصِّيَامُ كَمَا كُتِبَ عَلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ.